Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na tiriyan tiriyan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri ne kamar kullum wanda muke gayyatar masu ruwa da tsaki mu tattauna maudu'ai nau'i daban-daban wanda suka jibanci sha'anin harkar siyasa a tahiyar da gwamnati ko kuma al'amuran yau da kullum, mu kuma ba bakin mu dama domin sharhi ko fashin baki. Manufa wannan shirin shine mu ilmantar da al'umma, mu faɗakar da su akan maudu'in da muke tattaunawa. Mun sake karɓar shugaban ƙungiyar nan ta wake da shinkafa reshen ƙaramar hukumar mulki da Tsafe, wato Shehu Aliyu Tsafe, ya sake dawowa nan domin yin bibiya ga wasu maganganu waɗanda suka bijiro bayan tattaunawa da muka yi da shi a wannan ɗakin makon da ya gabata. Kuma ina ji wasu daga cikin mambobin ƙungiyar da ma waɗanda ƙila ɗaiɗaiku da suka kalli tattaunawa suna ganin cewa akwai kalaman shi waɗanda suna ganin akwai buƙatar yin sharhi da bibiya gare su, ƙila ba abin da Bature ke ce ma true reflection na abin da ya faru ba ne. A kacokam abun mamaki, sakataren ƙungiyar wanda yana ɗaya daga cikin wanda suka rako shi makon da ya gabata, a Sabi'u Abubakar Tsafe, sai gashi ya yi waiwayen baya, ya dawo ya ayyana ficewa ta daga cikin wannan ƙungiya tare da yin suka ga wasu daga cikin kalaman shi shugaban ƙungiyar wanda ya yi tare da shi zuwan su na farko a wannan ɗakin. Kana kuma akwai waɗanda ke ganin cewa har yanzu a shi Shehu Aliyu Tsafe sun kasa ba da hujjoji daban waɗanda za su nisanta ita wannan ƙungiyar da sponsorship ta 'yan adawa, kamar irin zargin da ake cewa ya kira Aliyu Bilbis na ɗaya daga cikin waɗanda ke funding activities na ita wannan ƙungiya. Akwai ma masu zargin cewa Mai Sudan na Tsafe, wato ɗan takarar kujerar ɗan majalisar tarayya Gusau da Tsafe, na daga cikin wanda ke agaza ma ita wannan tafiyar ta wake da shinkafa, kila saboda wata riba da suke gani za su iya ci ga irin wannan sabgar wadda aka kawo, musamman idan aka samu nasara mutane suka bijirewa a tsarin zaɓen 'ya'yan jam'iyya nasu na APC. Akwai masu ganin cewa kuma har yau wajiya a matakin da suke fitowa su kalubalanci wasu daga cikin 'yan takarar jam'iyyar APC, wannan na alamta cewa dai a kila akwai lauje cikin naɗi, domin shi sakataren ya riga ya faɗa cewa daga cikin dalilansa shine ya fahimci cewa 'yan adawa sun yi hijacking ƙungiyar, don haka babu dalilin da zai sa ya tsaya cikin ƙungiya da sunan ana wake da shinkafa amma 'yan adawa suke zuwa suna mora abin da ake kuma suna funding ƙungiya a kaikaice. To wannan dai dama shi beauty na siyasa shine ka samu diversity of opinion, ra'ayi kowane iri ne, da mai kyau da na banza, kowane iri yana da muhimmanci ga siyasa. Kuma ina ji shi ya jawo hankalin shi shugaban ita wannan ƙungiyar sake dawowa domin kila ya bibiya ga wasu kalamai waɗanda suke yawo, ya kuma ƙara barrantar da ita ƙungiyar da zargin da ake yi na cewa 'yan adawa a ɗauke da nauyinta. Muna maka barka da shigowa a wannan shiri. Sunana Anas Sani Anka, ni zan ja akala wannan tattaunawa, kuma kai tsaye za mu shiga cikin gundarin shirin. A ƙasa ga sati ɗaya bayan mun hira da kai a nan ɗakin, ka zo tare da rakiyar mutane har da sakataren ka na ita ƙungiyar.
Haka.
Sai gashi kuma ya yi waiwayen baya, ya dawo da wata tawaga wayanda ya aina cewa shugabanni ne na ƙungiyar wayanda ya samu nasarar ɓallakewa kuma sun cimma matsayar ficewa daga ita wannan ƙungiyar. Kuma ya zargi kaɗa'an cewa shi ba zai ya cuci jam'iyyar shi ta APC ba. Ya zaci manufar da aka gaya mashi shine a yi ƙoƙari a hidda bara gurbi daga cikin 'yan takara. To amma daga baya sai ya fahimci cewa da kai da sauran wasu shugabannin kuna ƙoƙarin amfani da damar da kuke da ita ku sai da 'yanci irin nasu ga 'yan adawa.
Me a gaskiya wannan, ko me yayi zahi kuka bar shi har ya fice kuma ya fara jiha muku wanga zargi wanda kowa zai sa a yi shakkun integrity na ita ga ƙungiya?
So alhamdulillahi, yau Allah ya ƙara dawo da mu gidan wannan jarida na Thunder Blowers domin mu kalubalanci wasu maganganu, especially kamar yadda kai tambaya ta farko kan sakataren wannan ƙungiya da ya hita bayan mun zo nan da shi sati da ya wuce.
Wai me ya faru har ya fice?
So alhamdulillah, Abun da ya faru mu ba mu iya kawo dalili.
Kai a sanin ka.
Mun dai gani a rubuce ya shiga yanar gizo ya fara cewa ya hita cikin wannan ƙungiya ta wake da shinkafa. Dan kuma sai gashi mun gan shi ya zo nan wuri ya bayyana cewa ya hita da shi da wasu magoya baya. So alhamdulillah, mu ka san duk inda kai tara al'umma aka ce ƙungiya ce kuka haɗu wanda ya kai mutum 6,000, ba ka rasa Kwarai da Kwarai da gaske, a Tsafe local government da ward ɗinta.
Yanzu kuna da mutum 6,000 cikin ƙungiya? Tsahe. 6,000 fa kace.
Mutum 6,000. Ina gaya maka dakta, kowace runhuwa 200, tsohin runhuna 200 da muke da su, muna da wakilcin mace 10, namiji 10 a cikin wannan shi sakataren na wannan ƙungiyar wake shinkawa ya zo ya karyata wannan magana da na waɗi.
An yawa ga ƙididdigar da kake
Ya san aikin da muka yi, ya san abin da muka yi, ya san mun kaddamar da coordinator ta na ward ward kowace, kuma sun je sun kaddamar da coordinator ta na runhuna guda 200 da ke garin ma karamar hukumar mulki ta Tsafe, kuma kowa akwai list ɗin shi. Idan Allah ya sa na san ko lokaci muna iya dawa nan, zan zo maka da list ɗin matan nan 10 da mace 10 na runhuwa 200 waɗanda mu je mu kaddamar. So alhamdulillah, duk inda ka samu irin waɗannan, don mutum guda ya ce ya hita, wanda abu ne wanda aka zo aka haɗa shi.
Amma ka bar cewa mutum guda ya zo da wasu nan ya ce kuma daga cikin shugaban, ina zuwa, daga cikin shugabannin ƙungiyar ne waɗanda adda ra'ayi irin nashi. In fact, alƙawalin da ya muna cewa ya ba mu wa'adin sati guda, in Allah ya yarda da shi da waɗanda suka fito sai sun ga bayan ƙungiyar.
Wannan wani abu ne da ya faɗi ra'ayin kanshi, amma ni ina gaya maka duk abin da za ka yi, idan kai ƙarya, to wallahi gobe sai ƙaryar nan ta bayyana. Kuma idan gaskiya yake, wannan magana zai ji na faɗi zai ƙara dawowa. Wallahi dakta, wannan sakatar da ya hita shi kaɗai kacokan, duk wanda ya zo da shi wurin nan babu ɗan mutum guda ɗan ƙungiyar wake da shinkafa, babu shi ko guda. Shi kaɗai ka tun da muka kawo ƙungiyar wake da shinkafa, mutum uku ya hita cikin ƙungiya, mutum uku kacokan suka cikin ƙungiya.
Dawa, dawa, faɗi sunayensu.
Akwai Ibrahim Mandi, akwai Atta Atta, a'a.
Karan Kabiru Mandi ne? Okay,
Ibrahim Mandi.
Mandi,
wani abokinmu ne can na mu'amala, amma ba karan Kabiru Mandi ba.
Na gane.
Akwai Atta Ahmad, shi ma dan ƙungiya ne. Ibrahim Mande shi a organizing secretary, Atta Ahmad member ne, so ɗaya ma ya taɓa attending ɗin meeting ɗin mu. Sannan sai shi sakatare, su uku. Bayan su na kalubalanci sakatare ya dawo da mutanen nan kuma ya faɗi tsakanin shi da Allah, gare ƙarya mutanen su gaya ma duniya cewa tsakanin su da Allah su yan ƙungiyar wake shinkafa ne. Ko ban faɗi, ko in ma faɗi ƙarya, su al'ummar Tsafe da jagoran Tsafe sun san, suna kallon ƙungiyar wake shinkafa, suna kallon meeting ɗin da suke yi, sun san su wane ne yan ƙungiyar wake shinkafa. Don haka sakatare shi kaɗai kacokan wani dalili nashi can na ra'ayin kanshi ya ce ya ta ƙungiyar
To yanzu mu ɗauki kalaman Muzakiru da ya zo bayan ka zo nan wurin, ya ce akwai raina hankali a dubi mutum wai a ce wai wake da shinkafa aka kirkira Tsahe, amma kuma ba gwamna aka targeting ba. A ra'ayin shi ya ce duk wanda ka ga kirkiro sabga wake da shinkafa a karamar hukumar mulki ta Tsafe, to gwamna a target ne. Hujjar da ya bai, mutanen Zamfara ba su da wayewar cewa su ƙi zaɓen Sanata Marafa kamar yadda kuka yi kirarin Marafa a target ɗinku, amma wai bayan sati 2 su zaɓi gwamna. Sannan kuma da alƙibla ta kowane irin zaɓe ana iya auna ta ne ga mahangar sakamakon zaɓen da an ka samu ga zaɓen farko. Don haka kawai ku daina kwana, ku hito ku haɗu cewa gwamna kuke target.
So na ban yi mamaki magana Muzakiru ba, amma sanin da na yi mashi na wanda ya daɗe cikin wannan mu'amala ta siyasa, to bai kamata ma Muzakiru ya zo ya faɗi wannan magana ba.
Saboda me?
Because na san hujjar da ya bayar.
Ka ji hujjar da ya
Idan mu yan ƙungiyar wake shinkafa muna targeting ɗin gwamna, wallahi dukkan mu za mu hito mu bayyana har gwamna ba mu yi. Domin ita wannan harka ra'ayin mu ce, mu muka sa kanmu, babu wanda ya samu. Kuma kamar yadda zo za mu zo ga wannan magana, kamar yadda wasu ke tunanin ko akwai mai ɗaukar nauyin mu, mu ke ɗaukar nauyin kanmu. Sannan ya faɗi cewa mutanen Zamfara ba su waye ba na su zaɓi gwamna su bar wani. To ban mancewa fa muna nan cikin jihar Zamfara, kuma daga 99 ɗin nan zuwa wannan lokaci da muke, aka je yankin Maradun Bakura, Matawalle ya ci dan majalisar tarayya, ko ba a jam'iyyar ta kafa gwamnati ba.
Ai abin da ya ce, zaɓen farko ne na sanatoci za a fara. To idan kuka ce ka a zaɓi Marafa, talakan da kun ka hana ya zaɓi Marafa, ina ya ga wayewar cewa In an dawo next election ya zaɓi gwamna.
Duk mai ra'ayin, duk wanda ke da ra'ayin zaɓen gwamna ya san yanzu wa mutane, dakta, na je wannan an yi gwaji, hukumar zaɓe ta ƙasa ta yi gwajin Yawa, na je wurin, alhamdulillah, ina zuwa na isko mata da meni, wasu ma suna tunanin jiya kwara za yi.
na accreditation.
Ina zuwa bisa mashin, ina sauka, so kama ihu, ciyaman wake shinkafa bana mu dangwala mu gwamna nan, mu dangwala mu wannan nan, mu dangwala mu shugaban ƙasa nan, mu dangwala mu wannan. Mun kanmu ya waye, kowa ya waye, cancanta za mu zaɓa. To sai na gane cewa lallai wannan layi da muka ɗauka, mutane sun fahimta da abin da muke nufi. Mutane dama wannan wayewar ce mu ƙara buɗa mutane ƙwaƙwalwar su san cewa to yanzu ya kamata a ce wannan bai cancanta ba, wannan ya cancanta. A zan yi gwamna, zan yi shugaban ƙasa, zan yi ɗan majalisar tarayya, zan yi ɗan majalisar jiha. Kowa ya zaɓi abin da yake ra'ayi. Amma duk wanda ni dai a inda na sani, a mutanen da muke mu'amala su, duk wanda kaga ya zaɓi sanata bai zaɓi gwamna ba, dama bai da ra'ayin ya zaɓi gwamna. Duk wanda ya zaɓi gwamna bai zaɓi sanata ba, bai da ra'ayin ya zaɓi sanata.
To
Mutane da yawa har karkara, ba ma cikin ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe ba, ga waɗanda muke mu'amala, coordinator mu suna gaya mu, wallahi mutane sun fahimta. Wani ya ce a'a, a ɗan majalisar tarayya NNPP zan yi, wani ya ce NRM zan yi, wani kowa yanzu ya san me aka dosa, domin mutane sun san masu amfanin su, sun san cewa mutanen nan zaɓen nan da ake na sak a zaɓi jam'iyya guda shi ke sa ana raka su, ba su ma san kima su, ba san darajar su ba.
To amma yanzu idan ka dawo ga fiya ɗin da shi Muzakkiru ke raising, har yanzu kuna nan kan baka ku cewa ku tsarin ku bai da alaka da matsalar gwamna, matsala dai ce ta shi sanata.
Kwarai ƙwarai da gaske, matsala da sanata zuwa ɗan majalisar jiha, ba sanata kaɗai ba.
Da ɗan majalisar jiha.
ɗan Majalisar tarayya Gusau da Tsahi, a mu a santar da muke magana, da ɗan majalisar jiha na jam'iyyar APC. Mu waɗanda dama ba mu da matsala su mai girma ɗan takarar shugaban ƙasa, mai girma gwamna. Amma waɗannan kam ko gobe, kamar yadda wasu ke magana, ko gobe ƙungiyar wake shinkafa tana nan kan bakanta cewa cancanta za mu zaɓa daga kowace jam'iyya ɗan takara ya hito.
To yanzu ina gaskiyar cewa ɗan takarar sanata, kamar yadda zargi ake ta yaɗa zargi, Ikira Aliyu Bilbis ɗan takarar sanatan PDP da kuma ɗan takarar ɗan majalisa na House of Reps wanda ka ya wakilci Gusau da Tsafe ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP, Ahmad Mai Sudan, suna ɗaya daga cikin masu ɗaukar nauyin wannan mu'amala ta wake da shinkafa da kuke zargin nan yayi yawa, mi za ka ce?
To alhamdulillah, ka san mutane idan aka ga wani abu matasa sun ɗauko shi waɗanda ake tunanin ba su kai ba, sai Allah ya sa so kai wurin su ɗauko suna yi tasiri, sai kowa ya kama zargi ne, balle harka wannan ta siyasa ta kuɗi. Kuma ni dai da nake gaya maka wannan magana a matsayina na shugaba, kuma idan ma akwai zargin wannan, ba yanzu aka fara shi ba. Shi sakataren ƙungiyar nan yana nan, ya hita, kuma yana nan, kuma ba tare da mu yake ba. Kuma idan ƙarya muke, zai zo ya ƙaryata abin da muke waɗi, domin duk ina cewa ban taɓa mitin ba sakatare bai nan, ba mu taɓa wata mu'amala ba sakatare bai nan. So don haka wallahi ni dai ko ƙungiyar wake shinkawa, wallahi ni da a shugaba Ikira Aliyu Bilbis ban taɓa waya da shi ba, ban taɓa mu'amala shi, bai taɓa ba mu naira ba.
Ko ba ku haɗu?
Kuma wallahi ko ta waya ko ta wani abu ba haɗu da shi ba, ko bai taɓa ba mu naira ba. Amma mutane Babu wanda ya turo mu muka yi magana shi, ko ga wata gudunmuwa da nake so in bayar, ko ga wani abu da na ga kun murge ni ko ne.
bai turo muku wani ba?
Amma mutane da yawa sai su ce a'a, saboda suna tunanin akwai wani abu da muke targeting, suna tunanin a'a, Ikira ke ɗaukar nauyin mu ko ne, which is mu, saboda ita ƙungiyar waccan ta Kanal Yan Doto da ta haɗa kanta da Ikira Bilbis, mu ko ba haka ba ne ba.
To ina zargin mai
To shi kamar yadda mutane so gani, mu 'yan ƙaramar hukumar mulki Tsafe ne, kuma in ka kalli matsalolin ke Tsafe, jam'iyyar APC ba ta ɗan takara wannan cikin garin Tsafe. Amma shi Mai Sudan an tsaye shi takara a jam'iyyar NNPP. Mun zo nan, ni na zo nan mun yi hira, ƙungiyar wake shinkafa ta zo ta hira tare da kai, ka tambaye mu kan su 'yan majalisun nan da aka tsaye na kowace jam'iyya, kuma mun yi bayani kan kowane. To shi ina ganin shi Mai Sudan ya gani, don kam confirm Mai Sudan ya kira ta waya, ciyaman na ga sakatare ma ya kira shi, sakataren da ya bi ƙungiyar nan, shi Mai Sudan ya kira, duk shi mu'amala shi. Ni ban da kowai Mai Sudan ba mu taɓa waya da shi ba. Sakatare ya kira, sakatare, na ga magana da ciyaman ya kuma na ji daɗi, na yi godiya kan abubuwan alheri da ya haɗi nawa. To da Allah ina son in taimaki wannan ƙungiya. Ta waya sakatare ya kira ni, ya zo same ni a gida, Mai Sudan yana so ya magana da kai. Ya kira ta waya shi still Shi sakataren gada ya ba ƙungiyar nan ya bani Mai Sudan muka waya da shi. A ciyaman, abubuwan da kuka yi na ji daɗin su, kuma na ji daɗin. Na ce wallahi ranka ne, ai mu dama abu da muke so mutane mu waya musu da kai su zaɓi cancanta. Wannan mu har gobe 'ya'yan jam'iyyar APC ne, amma dai muna magana cewa tun daga santa, 'yan majalisar tarayya, 'yan majalisar jiha, a zaɓi cancanta. Ya ce to wallahi ya ji daɗin abin da muka yi. Amma yanzu dokta, ka kalli ita wannan ƙungiya, ka kalli ayyukan da take yi. Mai Sudan da kanshi ya ce ga kanan shi ta hannun sakatare, ga 50,000 da Allah ƙungiya ta sha ruwa, har a ce wani shi ke ɗaukar nauyinta. So mu yanzu ma a ƙungiyance ƙungiya ke shinkawa, to ai Mai Sudan ma ya mu komi, domin a jam'iyyar APC duk cancantar da ake ganin muna hudi a yi, babu wani ɗan takara ko sanata ko ɗan majalisar tarayya ko ɗan majalisar jiha wanda ya ce a ƙungiya ke shinkawa kun kyauta abin kuke yi, domin mu kuke talla, domin muka cancanta, mu ya kamata a ce mu cancanta. To ga wannan, ko ku ina so in zama da ku, ko ina son ga wannan ma ku sai ruwa ko me kuke yi. Babu wani ɗan jam'iyyar APC da ya kira mu. To sai Mai Sudan shi ɗin nan ya kira mu, 50,000 ce ba mu, ita ke ɗaukar nauyin ƙungiya ga al'amuran da muke yi. Duk sati sai mu yi mitin so biyu, kuma hotel muke zuwa mu biya, mu kawo ruwa, mu tara wani wasu daga wurare za su Wallahi tallahi dakta, mu ke harkar ga mu ke ɗaukar nauyin harkar mu.
Ai shi yasa ake zargin ba ku bane.
Idan kuma akwai wani abu da mutane so kasu ganewa, ita wa ƙungiya ke shinkawa, idan ma zargin da ake zargi ba tsahe yake ba, mai zargi ya ba ma zargin tsahi. Akwai waɗanda suke so su ɗauki nauyin mu in ma muna buƙata, ko su taimake mu a ƙaramar hukumar ta Gusau, kuma manya ne, kuma da su ake mu'amalar siyasar ga, kuma ƴan sun ma ya takarai, ba 'yan siyasa ba, ƙwarai da gaske a jam'iyyar APC suna mu'amala da waɗannan manyan mutanen. Sun kira ni ciyaman, sun kira ta waya ciyaman, ta ƙarƙashin wani babba kuma da ke ƙaramar hukumar ta Tsafe, sun kira ni ta waya, na yi magana da su. Wannan abu muna tare da ku, kuma idan kuna son gudunmawa za mu ba ku. Na ce to ya daidai, mun gode. Kuma dukkan su wallahi billahi babu wanda ya taɓa kira ko na ce muna neman gudunmawar shi, saboda gada a kai ga wani ya hito ya ce a'a, ai shi ke ɗaukar nauyin ƙungiya ke shinkafa, ko ko ba za a yi kaza ba ko menene.
Don haka ba za a yi kaza ba,
Shi yasa naira guda babu ne ta babu cikin su. Amma ba wai tsaye matsalar ƙungiya ke shinkafa take ba, ko waɗanda ake zargi take ba. In ma son muke daga tsaye babu wani daga wata jam'iyya ko PDP ko APC ko wane ne da ya ce gashi bari ya ɗauki nauyin mu abin da muke, don yana ganin cewa wannan mun taimake shi a jam'iyyar shi. Daga tsaye babu wanda ya kira mu, kuma jam'iyyar mu ta APC babu wanda ya kira mu. Amma dai daga Gusau nan, cikin garin Gusau, kuma 'yan siyasa waɗanda ke iya tsayawa a zaɓe su sun ma taɓa tsayawa.
Suka ɗaukan su ɗauki nauyin abu.
kuma su sai ka Nemi su ɗauki nauyin, amma muka ce ba za mu yi ba.
To ina zargin cewa an ba da naira miliyan 10 daga ɓangaren gwamnati a baku domin a samu dai ku kai ƙarshen ga matsala, kuma ku tsakanin kai da wasu ɗaiɗaiku kun wace kuɗin kawai a yi shiru.
To To Wannan dama wannan mu kan mu haka muke gani. Wani ya kira ni, ciyaman ina percentage ina, wani ya kira ni ya ce a'a, an ba mu kuɗi, ko ciyaman ka haye ko menene. To ni na kalubalanci duk wanda ke karamar hukumar ke Tsafe, ko min girman shi, ya hito ya ce gwamna ko mu mun bashi sako gwamna, ko gwamna ya bashi kuɗi ya kawo mu. Ni ban taɓa waya da gwamna ba ko wani, kuma babu wanda ya taɓa ba mu miliyan 10. Haka muke daji mutane ne ka sai da aka ce
A to amma ba ku tunanin kila an ba da kuɗin?
A to mu gaskiya abu mu ba mu zargi in ma akwai shi. In ma A mu ba mu tunani.
Cewa ne ba ku tunani, ba zargi ba.
Ba mu tunani. Akwai da waɗanda aka ce an ba su miliyan 10.
Ko wani ya shiga rigar ku. Ko riga yana iya kai ƙarshen matsala.
To wannan in ma mun an gaya mu har mun kira mitin, mun yi magana kan wannan. To mi ya matsalar take? In na za don wani daga Tsahe yana iya ganin ƙarfin ƙungiya ke shinkawa, ya je shiga rigan mu, ya je kasuwa.
To yanzu wa kuka zargi? Ya ansa kuɗin?
A to mu A'a, ba mu zargin.
Ka ce kun yi mitin akan matsalar.
Mu yi mitin. An gaya mu a'a ba mu, a'a, ba mu zargin, ba mu haɗin wani.
Wa kuka zargin an ba kuɗin?
Amma dai wanda aka ba miliyan 10, ba ma ni ba, akwai wanda ya zo na hero dan kai ce an ba wani miliyan 10, kuma wanda aka ba miliyan 10.
A shi wannan miliyan 10 ya faɗi cewa an ce je ya samu shugabannin mazaɓu ne, kuma ya raba, don shi ma ya bidiyo na yadda an kai rabon kuɗin, kuma ya ba da saƙo yadda an ce a bada.
Wannan To wannan ita ce Ita ce ake magana an ba ƙungiya kir shinkafa. To amma dai ba mu aka ba ba.
Kila kuma akwai wata ba ku sani ba.
To ba mu dai sani ba gaskiya.
To gwamnan Bello Matawalle ko kuma da tsohon gwamna Abdulaziz Yari sun yi zama da jigajigan jam'iyyar APC a Mahora satin da ya gabata, kuma dai an mai da bahasi, kowa ya faɗi abin da a ciki ne, kuma an ba da haƙuri cewa a yi haƙuri a yahe, a dubi mafita ta ita jam'iyya. Shin wannan na alamta cewa kila kuma Za ku mai da wuƙa kube, tun da masu gidajenku waɗanda ake ganin su ka iya tafiyar da siyasar sun je kuma an rarrashe su, kuma an ce su dawo su lallashi magoya bayan su.
To lallai mun ga wannan taro, ko mun ji labari ko mun gani a waya cewa an kira manyan Tsafe, an lallashe su kan ya za a dawo a haɗa kai, su shugabannin su haɗa kai su dawo, sannan su nemi mutane su ba su haƙuri. So amma dai gaskiya a ƙungiyar wake shinkafa, ni ina tunanin babu wanda zai kira mu yi mu wannan magana, don abin da ka sa a yi.
Eh, a kai Alhaji Shehu, ana hulɗa a ce ba a sauraron kowa?
Ba wai ba mu sauraron kowa ba.
To.
A'a, ai to da wa muke mu'amala?
Da mutane.
Da su muke mu'amala, mutanen uwayen gidanmu ne. Ni yanzu da a Honorable Aliyu Abubakar MC nake mu'amala, kuma shi abu uban gidana a siyasa, kuma shi nake siyasa. So amma dai abu zan kalla sai Honorable Aliyu Abubakar MC, ni yanzu ma idan sai Honorable Aliyu Abubakar MC, yadda ake kallon kusanci na da shi da mu'amalar da muke da shi, mutane da yawa sun ta zargin shi ke ɗaukar nauyin ƙungiyar wake shinkafa, ko shi ma yasa aka yi ta.
Eh, zargin dai da ya bayyana nan da ake wanda Gago ya cewa yana iya hana.
Yawa, yana iya hana mu.
Kuma rashin ya hana ku shi yasa aka zargin kila yana da ra'ayi ga abin da kuka, kuma an ma ce ya furta cewa abin da kuka yayi daidai da ra'ayi.
To Wannan wanda ya hudi can wurin, ka san shi wani Aliyu Abubakar MC, abin da ya sa wani Allah ya mashi, mutane ne ba su da zamani ba, Allah ya mashi ƙarhi a siyasa ƙaramar hukumar ta Tsafe. Duk abin da za a gani wanda za a fara alakanta shi da shi, in dai na siyasa ne, to shi za a fara magana, shi yasa ko shi yasa akai kaza ko menene. Babu zargin nan ba a yi ba, zai yi wanka, zai yi menene, kuma yanzu duk gashi dai ya tabbata, gashi nan cikin jam'iyya kuma yana aiki. So ni abu nake tunani, su waɗannan manya da mai girma tsohon gwamna ya zama da su, Da gwamna suka yi zama da su, to ni hagga tunani na, ko da za su iya kiran mu ma, wani mutum ya guda ya kira mu, to ina ganin kamar illa ce gare shi ga ƙungiyar wake da shinkafa, because idan ni na Honorable Aliyu Abubakar MC biyayya, wanda an mataimaki na bai zama dole ya mai biyayya ba don bai siyasa da shi, wanda a ma'aji na bai zama dole ya mai biyayya ba, wanda a ci aladi bai zama dole ta mashi biyayya ba.
Da gwamna ma.
Ina ganin ƙungiyar wake shinkafa ta yi ƙarfin da za a iya cewa mu kanmu waɗannan jagorora guda biyu suka zauna da mu, suka yi magana da mu ne an matsala.
Ba su aiko wasu wajen ku?
Ba su aiko su wajen mu ba. Mu ina tunanin
Wannan na alamta ku ba waɗanda kuka saurare kenan.
Na ba wai ba waɗanda muke saurare ba, ai baka magana, a'a, mu shawara ma ce ai mu muke ba su dan ma an aiko, don yana iya kawo matsala ga ita ƙungiyar, cewa ko tsakaninka da wanda kake mu'amala, cewa bari abin da baka sa ni ba, ka dai ga ina yi kuma ina da ra'ayin kaina.
To, jirgin yaƙin neman zaɓen gwamna sun ta yi Tsafe, kuma mutane sun yi mamaki sosai irin yadda ku 'yan Tsafe kuke ta kiɗin turu cewa akwai matsala, akwai matsala, amma dai taron Tsafe na ɗaya daga cikin tarurrukan da an kai waɗanda suka burge, kuma ya nuna cewa akwai jam'iyyar APC a Tsafe duk da waɗanga rarrabe-rarraben kawuna waɗanda akwai na gidajen siyasa. A wani sharhi za ka yi game da ƙaddamar da kamfen da aka yi Tsafe?
So alhamdulillah, lallai kam kamar yadda mutane ke tunani cewa akwai matsala Tsafe, yadda ake gani duk ɗan takarar jam'iyyar PDP ya shigo ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, ana kallon nan ma cibiyar PDP ko ita ta biyu a ƙaramar hukumar mulki Tsafe. Sai gashi mai girma gwamna ya tahi, kuma an ga cewa ita wannan magana ba haka take ba. Mutane sun hito sun tare mai girma gwamna. Wannan huwa abin da mu ya kamata mutane su gane, wallahi kowanne nasara ne ƙungiyar wake shinkawa, saboda akwai wasu abubuwa da suka faru a ƙaramar hukumar mulkin Tsafe. Akwai wasu da yawa mutane sun ga akwai kacokan kara ce aka yi mai girma gwamna shi kadai da tsohon gwamna da waɗanda suke magana tare. Amma idan ka tsaya ka bi cikin gari, ka tsaya ka zagaya ko ina, za a gane cewa wallahi mai girma gwamna aka yi makara, domin sauran 'yan takara wallahi ko gobe akwai matsala, ko gobe akwai matsala. Akwai wanda fassa shi guda ma ba gani, kana iya zaga kai tahiyar minti 10 tsaye ba ga fassa shi ba, kuma ɗan takara ne. To har gobe ita wannan matsala, mutanen ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, muna ga mai girma gwamna shi suke makara su ko su suke makara da ɗan takarar shugaban ƙasa da su. Amma dai a saura kam har gobe akwai matsala na nan.
To wai tsaya, wai ku ya za a yi sulhun ku da Marafa?
ƙungiyar Mu yan ƙungiyar wake shinkafa.
Misali a kaddara yanzu ya sauko ya biɗi sulhu da ku.
Haka.
Ya kake ganin za a yi a kai
Ai abin da nake tunani cewa shi mai girma sanata a mutane ne Ke ƙoƙarin haɗa shi da ƙungiyar wake da shinkafa, because idan ƙungiyar wake da shinkafa ta ce cancanta, muna gani wa shi mai girma sanata zai kalli ya yi sanata da ayyukan da ya da abubuwan da ake kira ya yi, ya ga cewa a'a, to wannan ƙungiya shi ta taimaka, cancanta ne take magana, kila ya yi waɗannan 'yan takara cancantan nan, to mu taimake shi. To yana iya kiran mu ya ce, to mi dalili ko ƙungiyar wake shinkafa, cancantar da kuke magana, na yadda ni kuka taimaka, magana cancanta da ni kuke magana. To daga nan ma za mu ƙara bayanan da za mu yi da shi, shi zai ƙara wayan mu mutane kai da shi cewa a'a, magana da ake yi, a'a, mu abin da mu don muna magana akan Tsafe kacokan, magana da ake yi Tsafe.
Har yanzu dai, har yanzu ka ƙi ba da clear answer. Ya za a yi a kai ƙarshen matsalar ku da Marafa? A ƙaddara cewa shi ya sauko a level ɗin da ke neme.
Mu sanata Marafa, mu ba mu da matsala da shi.
Kuna da matsala mana, tsaya mana. A kai kacce cikin itinerin ku.
Kwarai.
Ku kuna ganin cewa akwai shakku ga cancantar Marafa, ku zaɓe shi.
Haka.
Kaga akwai matsala kenan.
Gaskiya ne.
Dole akwai kila shi adda matsala da ku ko ku adda matsala da shi.
Ai
Yanzu a kaddara yana son a yi sulhu da ku, shi da kai ne ya sauko ya neme ku sulhu, ya kake ganin za ku kai ƙarshen matsala, ku dawo ku wanke shi da sabulu, ku shafa mai mai, a zaɓe shi?
Abin da ke faruwa shine, dakta, sai in ka yaƙi mutum zaka zai ce shi kake yaƙa. Ba mu ƴan ƙungiyar, ai ina son in bayyana maka abin da ba gane ba, ba mu ƴan ƙungiyar wake shinkawa cewa muka gida a zaɓi Marafa ba.
A to mi kun ka ce?
Abin da mu ce a kalli cancanta.
Ah?
In aka ce wani mutane da in ka ce
Alhaji, Me yasa ka ce a zaɓe Tinubu sak, a zaɓe gwamna sak?
Mu waɗannan kan mu yarda cancanta su.
Ku yarda cancanta To tun da yanzu kun ce daga sanata zuwa ɗan majalisar jiha a yi cancanta, dole akwai wasu ingredient na rashin cancanta da kuke kallo gare su. Rashin cancanta yana yiwuwa ta rashin capacity ce.
Haka.
Rashin cancanta yana yiwuwa kila ta rashin mutunta abokan mu'amala ce.
Haka ne.
Rashin cancanta yana yiwuwa ta kila kuna ganin in kun zaɓai zai batan dabo, ku neme shi ku rasa. Rashin cancanta na iya zama of different category. Me yasa, me kuke gani za a iya kai ƙarshen matsalar ku?
Alhamdulillah.
Ko kai da nan akwai matsala. Tunda kun ka jewa mai kalimar cancanta, kuka sa shakku gana da cancanta, to akwai matsala.
Gaskiya ne. Haka ne. Eh, yawa, alhamdulillah, na fahimta da tambayar ka. So abin da muke magana shine, idan Sanata Kabiru Garba Marafa a kaddara ya neme mu, alhamdulillah, za mu ji daɗi kuma za mu saurare shi, kuma za mu gaya mashi inda rashin cancanta shi take.
A kaddara ya neme ku.
Kowa ya sani ya yi sanata kuma yana iya tsayawa ya saurari mutane, ko bai batan dabo, domin wanda ke batan dabo shine baka gan shi ba, baka ji magana shi ba a can inda ake magana.
Ci gaba dai.
So amma dai a mu'amalance akwai shawarwarin da muka gani ko muke so mu bashi, wanda su waɗanda ke tare shi sun ki gaya mai gaskiya na rashin cancantar shi ta shigo.
Rashin cancantar Marafa ɓangaren mu'amala ne.
Kwarai da gaske, ƙwarai.
Kuma yanzu in ya yarda ya adjusting, za kila za ku canza alƙiblar ku zuwa gare shi.
Wannan Wannan ƙwarai da gaske.
To Allah ya sa ya ji wanga sako.
Amin.
Ya kake ganin, wani jan hankali za ka yi ga magoya bayan APC a karamar hukumar mulki ta Tsafe? Kwana 19 ya rage yanzu a jihar ƙuri'a.
A jan hankalin da zan yi shine, a wannan ina tunanin wannan zama da mai girma tsohon gwamna ya yi, a Honorable Abdulaziz Yari Abubakar, ya kamo bakin zaren, domin shi Honorable Aliyu, Honorable Abdulaziz Yari Abubakar, shi ya san matsalar siyasa kacokan Tsafe, ya san su wane ne ke iya siyasar Tsafe, ya san waɗanda shafa labari shuni ne kawai, kamar yadda shi, because ya shekara 8 yana mu'amala da mutanen Tsafe, kuma yanzu Allah ya dawo da shi, da shi ake mu'amalar ga. To dama babban matsalar APC karamar hukumar mulkin Tsafe, rashin yadda da Allah da lokaci. Shi an matsalar jam'iyyar APC ta karamar hukumar mulkin Tsafe, a yadda da cewa a'a, wani na yahe shi, wani ƙanena ne, ya za a yi in bi shi, domin shi Allah ya ba lokaci, don shi lokaci Allah ke ba da shi, shi Allah ya ba lokaci ya zo ya jagorance mu, mu tahi gaba ɗaya. To shi mai girma tsohon gwamna ya san wanda ya kamata a ce ya jagoranci ƙaramar hukumar mulkin Tsafe, kuma ya jawo su, kuma ya yi kira, kuma bi iznillahi muna tunanin wannan kira da ya yi ya nuna ga inda ya kamata a yi jagorancin ga. To wannan kira da ya shi zai kawo haɗin kan a 'ya'yan jam'iyyar APC ta Tsafe, domin ita jam'iyyar APC ta Tsafe har yanzu capacity nan da girmanta da ake gani da mutuncinta da mutane ke cikinta, wallahi suna nan. Ba komi kashi 60 cikin 100 na abin da ake kallo jam'iyyar PDP ko waɗanda ke Ganin tunanin cewa su goya ma ɗan jam'iyyar PDP baya, wallahi 'ya'yan jam'iyyar APC ne. Kuma saboda rashin wannan haɗin kai, rashin yadda da cewa wane jagorance mu. To amma mai girma tsohon gwamna, mun gani ko mun ji labarin ya kira shugabannin kamar hukumar mulki ta Tsafe, kuma shi yana da kima da mutuncin da su waɗannan shugabannin ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe za su saurare shi. Kuma bi iznillahi ya kamo bakin zaren ga yadda muke ji, ga yadda muke saurare, in Allah ya da ƙarƙashin jagorancin da duk da mun ba mu san waɗanda yake haɗi ba a jagoranta, amma dai muna jin cewa ya aza tubalin jagorancin ƙaramar hukumar ta Tsafe ta siyasa hannun Honorable Aliyu Abubakar MC. So idan kuma shi ya san cewa wannan bawan Allah zai iya wannan abu, zai sa a dawo a haɗa kai a tahi gaba ɗaya kuma a samu nasara idan waɗannan shugabanni su haɗa kansu. Kuma da in Allah da wannan kira da mai girma tsohon gwamna, wannan shugabanni za su haɗa kansu kuma a samu wannan jam'iyya tamu ta APC ta samu nasara bi iznillahi. Sannan alhamdulillahi, ƙungiyar wake da shinkafa ta ƙaramar hukumar ta Tsafe ta samu wani bawan Allah da ke zaune a Abuja, ya kalli aikin da muke yi, ya kalli cewa wannan sako da muke tura yana zuwa gunduma gunduma, a mazaɓa mazaɓa, runhuna runhuna, ya kira mu ya ba da fom ƙwara 2,000 wanda za a ba da tallahi ga mata na ƙananan sana'o'i. Allah shi mai ƙaramin sana'a wanda bai wuce 20,000 ba, 30 zuwa ƙasa. Kuma bi izinin wannan ƙungiyar ta wake da shinkawa za ta raba shi a ko'ina, a gunduma gunduma, a ƙaramar hukumar mulkin
Tsafe. To yanzu ya za a yi su samu fom ɗin?
A wani ai muna da coordinator ɗinmu na runhuna.
Ok, kowa ya
yawa su ne za mu ba coordinator mu su tahi su aika su ba kowa ya cika shi ya dawo da shi, kuma bi izinin kowa zai je saƙon shi.
To me a criteria? Don in ka bada fom irin wanga ga mutum 2,000 ko isa. To me ya kila criteria da kun kashin hida kamin ko duk wanda ya zo at will za a bashi?
A'a, a mutanen da muke aiki da su.
Mata misali, ai waɗanda sun kai qualifying kila sun yi 2,000.
Eh, gaskiya
To kuma in za ka rabon abu na samu, in ba ka sa sharaɗi ba, ana iya samun matsala ko son rai.
Yau dama sharaɗin mu guda shine muna da mata waɗanda ke shiga gidaje su haɗu ci su gaya mutane ga irin mu'amala da muke yi ta cancanta, kuma ita wannan bawan Allah ya gani ya ba da wannan fom ɗin. Don haka su waɗannan matan da inda suke shiga, waɗanda suka ga suna mu'amala da mu, masu kuma jefa ƙuri'a, waɗanda kuma sun yarda da cewa za su zaɓi mai girma gwamna da mai girma za su da mai girma ɗan takarar shugaban ƙasa, za su ba su wannan fom a 'ya'yan jam'iyyar APC, za su ba su wannan fom domin samu wannan tallafi, APC ta samu nasara bi izinin lahi.
Muna godiya da ka samu dama ka halarci wannan tattaunawa kuma muka yi ta domin bayyanar da wasu abubuwa waɗanda suka shige ma al'umma duhu, kuma musamman waɗanda ke bibiyar wannan mu'amala taku domin ƙara fahimtar alƙibla da inda aka dosa da kuma manufofin wannan ƙungiya. A idan ƙila wasu sun yi bibiya ga kalamanka, buƙata haka ta taso, na da tabbaci za ka sake dawowa domin ci gaba da a bayyanar da taku manufa har lokacin da Allah kai mu ƙarshen ita wannan gabar aka yi zaɓe aka ƙare. A madadin 'yan tawagarka da kuma dukkanin waɗanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'assalam.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.